Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Ta Gyaru. Na fitacciyar marubuciyar nan wato ‘'yar uwa Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif zan rinƙa karanto muku. Da fatan zai nishaɗantar da ku. Kar da ya manta ya danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Hamshakiyar ɓarauniya ce ni, Raudat. Asalin sunana shine Raudat M. Usman. Babana Muhammad Usman asalinmu 'yan Adamawa ne. Fulani ne usuli gaba da baya. Danginmu suna Yola cikin ƙauyen Fulani. Babana Malam Muhammadu shi kaɗai iyayensa suka haifa. Tun yana ƙarami Allah ya karɓi rayuwar babansa wanda yake da gida a Kaduna. Wannan gidan shi kaɗai ya mallaka sai gonaki da sauran dabbobi na ƙauye. Malam Muhammadu ganin ba shi da wasu 'yan uwa na jini sosai ya tattara gadonsa kaf ya siyar sai gida ɗaya da ya bari na Kaduna wanda shi ne muke zaune a ciki har yanzu. Da kuɗin gadonsa ya aure ya auri Salamatu mahaifiyarmu kenan. Salamatu 'yar Larabawan Yemen ce amma iyayenta suka zauna a Nijar wanda Allah ya yo ta kamar Balarabiya har ma ta fi wasu Larabawan kyau. Ga gashi da dirin sura. Danginta kaf suna Nijar wasu kuma suna Yemen. Bayan ya auri Salamatu marainiya ba ta da uwa ba ta da uba sai dangi marasa zuciya. Mahaifiyarmu wacce muke cewa Mami ya ɗauko ta zuwa gidansa da ya rage na gado da ke Rigasa Kaduna. Gida ne ƙarami tun irin na da ɗin nan, wanda ko a da irin gidanmu gida ne na talaka fitik. Mahaifiyarsa wacce take kakarmu ta wajen uba, ita kaɗai ta rage mana, sunanta Binta muna ce mata Inno. Abbanmu Malam Muhammad ya ɗauko babarsa ta dawo Kaduna gidansa da zama, ya ba ta ɗaki ɗaya suna zaune lafiya da mami. Malam Muhammadu karatun Muhammadiyya ya yi kawai, ita ma mami Salamatu na Muhammadiyya ce amma ta yi firamare ta boko. Muhammadu masinja ne a ofis ɗin wani ma'aikaci a Ministry of Justice da ke garin Kaduna. Yana ɗaukan albashi duk wata fiye da 20,000. Abin da ya sa Muhammadu ya ɗauko Inno babarsa gidansa shine zuciyar Muhammadu matacciya ce matuƙa. Yana samu daidai gwargwado amma baya godewa Allah. Burinsa roƙo da maula. Gaba ɗaya ya zubarwa da yaransa mutunci a unguwar kaf. Har samarin 'ya'yansa roƙonsu yake yi. Haka duk wanda ke mutunta shi to sai ya je maula gidansa. Salamatu shiru-shiru ce ba ta da zafi ko kaɗan shi yasa kowa abin da ya ga dama yake yi har yaranta. Sai dai ta ce bari ko ta ce babu kyau shi kenan in ya faɗanta. Inno kakarmu kuwa ita ma saboda son ɗanta da jikokinta ba ta iya musu faɗa ko kaɗan. Sannan ita take ƙara goya wa ɗanta Muhammadu baya yake ci gaba da maula da roƙo gida-gida. Ita kanta Inno ta tsufa amma ɗanta ba shi da imani ko kaɗan. Baya tausaya mata maimakon ya ɗau nauyinta ya hutar da ita sai ita ce ke ɗaukan nauyinsa. Gidajen masu kuɗi Inno take zuwa duk tsufanta take musu aikin wahala iri-iri. Ana biyan ta ana ba ta raguwar abinci da sauran jagwalgwalo. 'Yan kwancen sutura ta kawo wa Muhammadu da yaransa. Komai ta samu ɗanta ko jikokinta su take kawowa. Ita ce ta kai ta da yawon maula ita ma tana ɗaukar Raudar da tafi kowa kyau a gidan. Sai ta ɗauke ni mu yi ta zaga unguwa-unguwa gidajen manyan 'yan siyasa. Gidajen manyan 'yan siyasa. Tun ban saba ba har na saba na koma kasurgumar ɓarauniya. Yayin da idan na yi wata satar sai mutum ya ce aljanu ne saboda tsabar ƙwarewata. Babanmu ba ruwansa da ina babanmu ba ruwansa da ina na samo haka zai karɓe. Mami ko sai dai ta kalle ni ta girgiza kai ta ce ki bari ba kyau. Shikenan faɗan. Yayyena mata da ƙanwata mace gaba ɗayanmu Allah ya zuba mana iya yin tsiya. Ka rantse 'ya'yan shugaban ƙasa ne. Ni ce Raudat kaɗai saboda salon sata da maula na nemi yangata da iya yi na na rasa. Halin mahaifinmu ya sa gaba ɗaya samari suka guje mu aka tsane mu. Ba mu da mai son mu bare mu yi aure. Malam Muhammad da Salamatu yaransu biyar gaba ɗaya mata kuma duk manya ne. Don dukanmu ba yara. Saboda matacciyar zuciyar Abba ya ce dole sai mami ta yi tsarin iyali ta daina haihuwa. Dole saboda ya gaji da haihuwa nauyi zai masa yawa musamman ga mu mata.
Aimana shekarar ta 25, ita ce ta farko, ta gama sakandare. Da ƙyar Inno ce ta biya mata kuɗin sukul har ta gama. Abba cewa yayi ba zai iya ba. Aimana ta yi sana'a kala-kala amma Abba yana cinye kuɗin. Haka ya sa ta daina gaba ɗaya. Babu jari ta zauna a gida ba makaranta bare aure sai kayan iya yi da yanga. Saboda gaskiya Allah ya zuba mana kyau. Gaba ɗayanmu, musamman ni Raudat. Daga Aimana sai Fadila, shekarar ta 23. Ita ma Inno ce ta tsaya mata ta iya sakandare da Islamiyya. Tana nan ita ma a gida a zuba, sai dai mukan ɗan leƙa Islamiyya jefi-jefi. Ita ma ta yi sana'a daban-daban amma Abba ya lashe kuɗin. Sai Kairat shekara 20, ita ma an gama sukul iri ɗaya dai da yayyinta. Sai dai ita akwai cin kuɗin samari, tana yaudarar su idan ta samu. Sai ni Raudat shekara 18. Ni ma kwanan nan na gama secondary school, da ƙyar Inno ta biya. Sai da aka tsallake mun shekara guda ma sannan ta yi min komai. Har na zana exam na gama. Sai dai ni halina ya bambanta. Sata ta sa bana yanga bana komai sai gantalin tsiya. Amma Abba duk ya fi so na saboda samo kuɗi da abinci har da sutura. Duk gidanmu kowa ya san sata nake yi, dan a gidan ma in dai zan ga abu, ɗan sabulu, wuf zan ɗauke. Amma bana satar kuɗi a gida. Amma abinci, sabulu, man shafawa da sauransu ina gani zan ɗauke. Daga ni sai autarmu ta biyar wato Rufaida, shekarar ta 15. Tana SS1, ita ce ƙanwarmu ta ƙarshe, ita ma ta girma. Sai jarabar cin tsiya, saboda haka Abba ya fi tsanarta saboda wai tana cinye masa abincin gida. Dukkanmu Allah ya zuba mana ƙoƙari da basira a aji, kamar ana buɗe ƙwaƙwalwarmu ana zuba mana. Mun daɗe muna tunanin me abbanmu yake yi da kuɗi baya iya tsinana mana komai. Sai daga baya muka gano ashe gidan rawa da kallon hawan bori a ƙauyuka yake zuwa. Sai gidan kallon dambe, a can yake ƙarar da kuɗinsa. A can yake zuwa ya dinga liƙa musu kuɗi, idan ya tara kuɗin sai ya tafi can ya kashe su a banza. A haka muna mutunta shi muna ba shi mutuncinsa na uba. Ni ce kaɗai ma nake fitowa na faɗa mashi gaskiya, ba ruwana, saboda ba wata kunya gare ni ba. Kaɗan kenan daga cikin tarihinmu. Ni Raudat fara ce kamar yadda duk 'yan gidanmu suke, har abbanmu da Inno zuwa mami kaf ɗinmu. Amma ni ta daban ce, Allah ya yi ni haka. Duk yanda kuka san mai kyau wacce ta dace a buga a labarai, to na kai. Kyan diri da sura abin sai wanda ya gani. Gani da gashin kai har baya na baƙi wuluk mai santsi. Ko kitso ba a iya yi min. Gaban goshina ƙananan gashi ya kwanto masu santsi da ɗan sajena. Ina da kyau dai wanda ka rantse Balarabiya ce ko ba Indiya. Ga fata ta luwi-luwi ka rantse ba na wahala. Idan ka hango ni daga nesa ka rantse daga cikin daula na fito. Abid hanshaƙin matashi ne mai ji da baiwar kyau ga aji, zafin zuciya, baya dariya ko kaɗan. Baya mu'amala da kowa sai wani abokinsa ɗaya tal, Faruk. Abid akwai jarabar gadara, taƙama da isa, ga mulki kamar basarake. Duk unguwar babu kalarsa mai kyansa kuwa, sai dai ko a ƙasar waje. Maybe a samu. Yana da addini ga ilimin boko, ya yi nisa a karatunsa na digiri ɗinsa a ABU Zaria. Fatarsa ka rantse irin half caste ɗin nan ne ruwa biyu. Sumar kansa haka take, gashi ɗan gayu ya tara uwar suma mai kyau. Ga uwar tsafta, kullum cikin wanka yake da kayansa tas, yana uban ƙamshi mai daɗi. Kuma shi ba za a kira shi mai ƙiba ba kuma ba za a kira shi siriri ba. Duk wanda ya gan shi zai ce shi ma ba a ƙasar nan yake ba. Kaf sukul ɗinsa an san da zamansa, 'yan mata su yi ta rububinsa har so suke ko magana yi saboda yanda yake da murya mai zaƙi. Baya son raini, akwai son girma, bai son raini ko kaɗan. Duk wannan abun fa Abid talakawa ne, ko a ce a gidan talauci ake riƙonsa. Bai san iyayensa ba, bai san danginsa ba bare garinsu. Bai san komai a kansa ba. Ya san dai labarin tsintarsa aka yi. Mariƙiyar Abid Rahinatu dattijuwa ce ta kirki mai hankali da ilimi ga nutsuwa. Ta yi aure da yawa amma bata dace da mazaje ba. Allah bai ba ta haihuwa ba sai mijinta na farko da ta aura a can Gombe, inda ta haifi ɗanta Hamisu. Bayan sun rabu da mijin ta tafi da ɗanta. Har kotu ya kai ta akan ta bashi ɗansa, amma kotu ta ce a bar wa uwa ɗanta. Haka ta reni Hamisu, inda ita ma mace ce mai nema ba ta zama, sana'a iri-iri.
Saboda danginta da ke Kano suna ba ta jari mai yawa. Haka ta raini ɗanta har ya samu ya diploma a Polytechnic Zaria. Ya samu aiki a wata firamare ta gwamnati, ya aure a Kaduna da matarsa Hauwa'u da ɗansa ɗaya. A haka kuma yana da zuciya, dan yanzu da abin da yake samu da wasu kuma 'yan buga-buga yake ciyar da iyalansa da mahaifiyarsa. Yana ƙoƙari sosai, ita ma kuma Rahinat tana neman na kanta, haka suke rufa wa junansu asiri. Ɗanta yana can unguwar Shanu, a can ya kama haya da iyalansa. Ita ma Rahinatu Umma tana gidanta a Rigasa, unguwarmu ɗaya ni da su. Wata rana Hamisu yana shekara 10 Rahinatu ta je Kano wajen 'yan uwanta. Tana hanyar ta dawowa Kaduna, sun bar Kano kaɗan tana Zaria Road. Cikin motar haya wata mota ƙarama ta haya Golf ta shigo da uban gudu ta daki tasu, wanda Allah ya kiyaye su ba su yi hatsari ba. Ita kuwa Golf ɗin gefe ta tuntsira tare da faɗawa cikin gonaki da mutanen cikin motar baki ɗaya. Motarsu da sauri ta gefe ta tsaya nesa da Golf ɗin. Ita kuwa hayaƙi ya turnuƙe za ta kama da wuta. Mutane da gudu suka je wajen ko za a iya taimakon wasu, amma abin ya ci tura. Cikin 'yan ceto Rahinatu ita kaɗai ce mace. Da sauri wata zuƙeƙiyar mace wacce ba za ta wuce shekara 26 ba ta miƙo mata. Wacce ba za ta wuce shekaru 26 ba ta miƙo mata wani jariri, da ƙyar aka fasa windo aka karɓa, da sauri hayaƙi ya turnuƙe. Yarinyar ta ce, "Sunana Raudat, wannan ɗana ne watansa 4 da haihuwa, sunansa Abid, sunan babansa Mahmud." Duk wuta ta kama, gaba ɗaya wuta ta kama motar baki ɗaya, ba a samu an ceci ko mutum ɗaya ba. Ana ji ana gani suka ƙone ƙurmus, ba yanda aka iya. Ba wanda bai yi kuka ba a wajen nan. Haka Rahinatu ta karɓi kyakkyawan ɗanta Abid ta sanarwa danginta da ɗanta Hamisu tare da 'yan uwa da abokan arziki. Da madara ta shayar da Abid har ya girma a hannunta, tana matuƙar ƙaunarsa fiye da ɗanta ma da ta haifa. Komai ta samu nasa ne tun yana yaro har ya girma. Lokacin Hamisu ya girma sosai, ganin irin son da Rahinatu take nuna Abid kuma ya san ba ita ta haife shi ba ya jawo ya tsani Abid matuƙa. Ji yake kamar ya kashe shi. Har ya girma ya gama school, har yanzu da ya aure baya ƙaunar Abid. Haka matarsa ma Hauwa'u ta tsani Abid saboda mijinta bai son sa. Abid ya san komai tun yana yaro, irin yadda Hamisu ke dukansa yana ƙwace masa abubuwansa. Yana zaginsa yana faɗa masa ɗan shege ne, ɗan tsuntuwa. Tun bai gane ba har ya girma ya gane ya tambayi Umma. Bata ɓoye masa ba, ta faɗa masa komai yadda ta same shi. Kasancewar bai taso da iyayensa ba yana so ya ga ubansa, amma ya san da ƙyar ne. Kawai ya fawwala wa Allah. Kawai ya fawwala wa Allah ya haƙura. Dangin Umma sun ishe shi tunda suna son sa. Hamisu kuwa har yanzu ƙiyayya yake nuna masa ta gasken gaske. Abid Mahmud yake ko a sukul tunda ya san sunan babansa hakan. Abokin Abid shine Faruk, ɗan gidan mai kuɗi ne na gaske. Faruk babansa ya riƙe muƙamai da dama na siyasa. Yanzu ma ambasada ne a Ingila. Faruk tun suna yara suke haɗuwa a filin bal suna buga bal irin na yara. Faruk da Abid haka kawai Allah ya haɗa jininsu. Faruk yana masifar ƙaunar Abid. Faruk yana masifar ƙaunar Abid. Duk da halayen Abid amma Faruk ba ruwansa, dama shi baya nuna ma ɗan mai kuɗi ne. Ba ruwansa, mai hankali ne da nutsuwa. Sai dai Faruk yana da surutu kaɗan da fara'a ga kula matan tsiya iri-iri wanda Abid ba haka yake ba sam. Shi ko kallon mata baya yi, ba abin da ya shafe shi da su. Faruk a Turai ya yi university ya gama da wuri da ke bai samu wata matsala ba. Yanzu yana aiki babba na masu kuɗi a Abuja. Idan ya zo gari to yana wajen Abid. Abid ma yana zuwa wajensa a Abuja jefi-jefi, sannan yana zuwa wajen iyayensa a Kaduna yana gaida su. Faruk shi ke taimakawa Abid da kuɗin karatun shi kaf. Shi yake ɗaukar nauyinsa ma komai da komai. Kasancewar tun da ya gama sakandare sai da ya zauna shekara 3 bai shiga wata school ba. Saboda Umma ba ta da kuɗi. Shi kuma Hamisu dama ya tsani Abid. Ko abinci don dole yake kaiwa saboda uwarsa ce. Amma ba a son ransa ba. Baya so ko kayansa Abid ya taɓa bare ya ci abincin da ya siya da kuɗinsa. Umma ta yi faɗan ta yi faɗan da nasiha har ta gaji. Hamisu ya ƙi canjawa.
Gashi gaba yake yi da Abid. Abid yana gudun kayan wani, ba ruwansa da kayan mutum, shi yasa ko Faruk dole ce ta sa ya haƙura yake biya mishi kuɗin su inda yake karanta electrical engineering. Shi yasa ya nemi sana'a saboda Allah ya bashi baiwa da basira musamman akan gyaran wuta da gyaran su TV, rediyo, kwamfuta da sauransu. Hakan yasa yake sana'arsa a wani shagon Kiristan, Alex. Suna aikin su lafiya, yana biyan sa da tsoka, kuma saboda Abid akwai kwarjini, ƙaryarka ka raina shi. Dan kana taka shi ba ruwansa, kaɗan yake jira ya ci mutuncin mutum. Ƙiran mai kuɗi ce da shi, yana zuwa school ya je kuma aikinsa kusa da gidansu. Gidansu ma fitilar da suke haska gidansu idan ba NEPA, wani wayarin ya haɗa ta ko'ina, kicin, toilet, tsakar gida, ɗakin Umma, ɗakinsa da dai sauran ko'ina ya zaga. Sai ka rantse NEPA ce a gidansu. Haka speakers ya haɗa a gidan ya yi wayarin ɗin toilet, kicin da ɗakinsa Umma. Da ɗakinsa. Umma ce ta ce ba ta son jarabar kiɗan da wata rana yake kunna na Turawa suna damunta. Ba ta so a ɗakinta. Shi ya ji abin shi shi kaɗai. Inda yana nishaɗi za ka ji ya kunna, amma duk gidansu sai ya ɗauki kiɗa har toilet ɗin. Wayarsa mai kyau da Faruk ya kawo masa sabuwa daga Turai. A ita yake haɗawa ya jona waƙa. Sutura ma da yawa Faruk ke ɗinka musu har ƙananan kaya, sai ka gan shi kamar ɗan mai kuɗi. Yana sa kaya manya-manyan gaske na alfarma. Shi yasa ake zaton ko danginsa masu kuɗi ne, ga kyau ga iya gayu. Komai nasa na musamman ne. ‘Yan mata su yi ta tururuwa zuwa inda yake aiki suna kallon sa kawai suna jin daɗi. Amma shi ko kallo ba su ishe shi ba. Matan banza sun sha neman sa har da masu kuɗi, amma ba ruwan shi. Ya san gidan su Raudat farin sani, ya san kuma halin iyayensu kaf da komai nasu. Yana jin labari wajen masu gulma, amma Raudat ce ba wanda ya san tana sata. Saboda ita ba ta yin gashi yasa ake mugun yabonta a ko'ina. Ana ai duk ta fi su kyau amma ita ce ta kirki. Ba iya yi ba yanga, ga tarbiyya ga ta da mutunta mutane. Tai ta gaida mutane idan suka haɗu. Abid kullum ya fita sai ya ji yadda ake yabon halayen Raudat. Har ya gaji da ji. Shi bai ma san ta ba, ya san dai 'yan gidansu musamman Kairat. Saboda son Abid da take yi, sai ta kawo masa gyaran wata tsohuwar rediyo ƙarama wacce kusan kullum sai ta kawo gyaranta. Don kawai ta kalli Abid. Gashi ta kasa faɗa masa tana son shi, ba za ta iya ba yanda yake da kwarjini. Abid yana tuna uwarsa ta rasu wajen hatsari hankalinsa yake tashi, musamman idan ya tuna ina zai ga ubansa. Wannan shi ke damunsa, yana damun shi sai ya hana kanshi walwala. Wannan kenan. Yayata ta uku Kairat ita ce ta kwala min kira, "Raudat, zo." Da sauri na fita tsakar gidan wajenta saboda Allah ya zuba min fitsara wata rana. Saboda Allah ya zuba min fitsara wata ran. Hannu biyu na cusa a cikin aljihun dogon wandona na gwanjo. Fensil ne black. Na cewa da Kairat, ganiya aka yi ne? Yauwa Raudat. Na ga duk gidan nan ke ce tsagera, don Allah mu je ki raka ni wajen Abid mai gyaran rediyo. Ki faɗa mishi ina son sa, kin gane? Dariya ne kawai na ce, wai Abid, suna ko daɗi babu kamar Abida. Allah ya kiyaye, yanzu haka wani gyaran ne kike so mu je ni na faɗa masa. Shi ɗin banza? Amma duk da haka hijab na ɗauko wankakke saboda muna da tsafta matuƙa a gidanmu. Na talakawa ne fituk amma sai tsafta. Ita ma Kairat hijab ta sa ta fito tana yanga da iya yi, wanda ni dariya suke bani. Faɗa na fara mata kamar ni ce yayarta, na ce Kairat, wallahi ku daina iya yin nan, Abba ya gama zubar mana da mutunci, kuna wani ɓata lokacin ku. Duk unguwar nan kin sani kowa ya san komai namu, amma kuna wani yanga. Zagi na Kairat ta yi, na ƙyale ta kuwa na ci gaba da gaisawa da mutane da na sani har da ma wanda ban sani ba, gaida su nake. Saboda ina so lalle sai an so ni, an yarda da ni kuma a riƙa yabona. Ni ma kuma ba don Allah nake mutunta mutanen ba. Shagon Alex muka shiga da sallama, zuciyata ce ta buga ta sake ba da wani bugun har sau uku ganin Abid da na yi. Ni dai iya sani na ban taɓa ganin mai kyau kamar sa ba ko a fim ɗin Turawa. Ga kwarjini ga iya wanka, kaya masu tsada ne latest a jikinsa, wani ƙamshinsa na shaƙa wanda sai da lumshe ido. Can kuma firgigit na da hayyacina na ƙara komawa baya na ɓuya a bakin ƙofar ina leƙowa. Ido ɗaya ina leƙowa da ido ɗaya ina kallon sa.
Tuni zuciyata ta gaya min wannan mai kuɗi ne, dole zan lallaɓa na danƙara masa sata. Yanzu na manta da wata Kairat ma tuni na lula yanda zan saci rabona a jikinsa, na kashe gararin gabana. Leƙawa nake yi da ido ɗaya sai na dawo da baya. Da sauri na tuntsire da dariyar mugunta a hankali don kar a ji ni. Nan take basira ta faɗo min lokacin Kairat sai hararata take yi, tana min inkiya na yi wa Abid magana. Ni kuwa ta sata ta nake yi. A hankali na yi wa Alex magana da Turanci ina son a zo a haɗa min wasu speakers a gidanmu ba sa kiɗa sosai. Alex ko ya ce Abid ka san gidansu? Ɗan sarkin mulki da ƙyar ya ɗaga kai ko kallon mu bai yi ba. Baki na taɓe a hankali na furta da za ka ci ubanka. Ba Abid kake ba ko Abida kake za ka san wace ce ni Raudat. Oga ne ya sa Abid akan ya bi mu gida ya mana aiki. Ransa ya ɓaci amma haka ya haɗiye tare da miƙewa. Lokacinsa na farko da wata ta ɓata mishi rai. Ya kalle ni kallo ɗaya tare da zuba min harara ta masifa. Duk rashin kunya ta shiru na yi na kasa haɗa ido da shi. Ita kuwa Kairat tunaninta saboda ita ne hakan. Bata san target nake haɗawa ba yanda zan sace shi tas. Har wani babban yatsa ta ɗaga min a ɓoye. Ni kuwa na je tare da raɗa mata ki sha kuruminki. Yanzu na karɓi kes ɗinki dole zan haɗa masa tarko sai ya soki. Dariya ta ta jin daɗi muka tafi yana ta isa da takama. Duk iyayen su Kairat sai muka ga aiko gefen rigarsa ba su kama ba. Kairat har da sauri ta wani jera da shi. Sai kuwa ya ƙara ja da baya. Ni kuwa ina bayan su ina waƙa ta ina cewa Abida shegiya, Abida ga yanga ga iya yi. Lalle Abida ga girman kai. Ai su Abida ba ko sisi sai gyare-gyare 'yar Abida mai jan baki. Sauti na ƙara tare da cewa 'yar banza Abida, kai lalle 'yar banza ce Abida. Abid yana ji na ya san da shi nake. Kawai bai son ya yanke hukunci ne akan wata banzar yarinya ƙarama. Shi yasa ya share ni kamar baya ji. Abid ya san ba su da kuɗi amma gidansu mugun aljannar duniya ne akan na su Kairat. Gidanmu ginin bulo ne amma ka rantse kango ne. Ko ƙofa babu sai ledar buhu ce aka ɗaura. Haka rabin katangar ya zube da langa-langa aka gyara. Sai dai Abid ya yaba da tsaftar mu don ta yi masa. A tsaye da gadara ya gaida mami tare da Inno. Abba yana ɗakinsa ya fito da sauri jin muryar namiji ko zai samu hanyar maula. Abid ya gaida shi fuska ba rahama. Abba ya ga dai bai samu fuska ba sai ya koma ɗaki ya laƙwas jin an ce mai gyaran sifika ne. Wasu tsofaffin speakers muka fitowa da Abid wanda ya kusan sa shi dariya. A wulaƙance ya fara gyara su. Mami ce ta kawo masa kujera har da ruwa ya ji daɗi ko ya ce na gode. Ni dai ina gefe ina ta tunanin ta ya zan ɓullo masa na samu rabona. Kairat tana gefe tana ta faman kallonsa kamar za ta cinye shi. Haka su ai mana mayya an daɗe ba miji. Ba mu yi zato ba speakers ɗin za su tashi. Ba mu taɓa zaton speakers ɗin za su tashi ba sai gashi a ƙanƙanin lokaci sun fara yi. Ya jona da wayarsa sannan ya zare. Da ƙarfi na wani ihu ina tsalle na ce wallahi waƙar Abida zan kwana ji shegiya Abida. Na juya ina rawa ta yana ji na kamar zuciyarsa za ta fito haka yake ji. Ɓacin rai da ya sa ya mana wayo ya ce miƙo min speakers ɗin na gyara wani abu. Na manta. Ya furta yana ɓata rai. Kairat jiki na rawa ta miƙa masa ya karɓa ya sake kwancewa ya tsinke wayoyin da ya haɗa. Sai da ya tabbatar ya ƙara lalatawa yadda har abada ba za ta yi ba. Sannan ya haɗa ya tashi ya tafiyarsa. Muna kallonsa. Tunaninmu ya gyara da gaske sai da muka kunna yin duniya amma ta ƙi tashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.